Ka gama ni da yaro, na san yaro bai mukami na ba. Ka ku gama ni da yaro, na san yaro bai lalata ta ba. Ka ku gama ni da yaro, na san yaro bai mukami na ba. Ka ku gama ni da yaro.
Yaro na kai, yaro na kai na faɗa mai dabaro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu, wannan fitowa tana da taken tsakanin Dr. Garba Matazu da Muntari Ɗan Dutse. Wa'annan mutanen guda biyu sun fito suna neman su wakilci zone na Funtuwa a Majalisar Dattawa ta Najeriya a zaɓen shekara ta 2023 mai tunkaro mu, har in za a yi zaɓen. Kullum wanda ya ce zai baka riga, ka diba ta wuyansa. Kai dai ba za ka kalli da ka Garba Matazu ba a fuska, ya kawo maka takardun shi na karatu da ya na boko, ka ji asalinsa inda ya fito, ya kawo maka gogewarsa da ƙwarewarsa a majalisa da kwamitoci daban-daban da ya wakilta, hada kwamiti na ilimi a majalisar tarayya. Ka ɗauko wannan yaron Ɗan Dutse, cakuri cici cikon benci, ka ce wai shi ne zai takara da Garba Matazu. Wallahi in dai mutanen Funtuwa zone suna neman wakilci na gaskiya, ba na yaudara ba, suna neman wakilci mai sahihanci, suna neman wanda ba zai je ya yi bacci ba saboda wasu al'amura na rayuwa, wanda bacci ba zai ɗauka ba, wanda bai da tarihi na maye, wanda bai da tarihi na cin amana ko riƙa cika alkawari, wallahi ba ku da zaɓi fiye da Garba Matazu. Kada ku biye ma cewa wai wata tsohuwar kura ta kawo Ɗan Dutse, ta yi rantsuwa cewa ko a mutu ko a rai sai ɗan Dutse ya ci zaɓe. Wannan tsohuwar kure, ai ana cewa idan kura na da maganin zawo ta yi makanta mana. Wannan tsohuwar kuran haka za ta kare a matsayin tsohuwar kura. An yi da ita shekaran jiya, an yi shekaran jiya waccan, an yi jiya, wai kuma yau so ake yi a ci gaba da yi da ita. Wannan tsohuwar kuran ta yi haƙuri, lokaci ya wuce, lokacin da za a murɗe zaɓen Funtuwa da na Bakori da na Matazu da sauransu. Wallahi wannan lokacin ya wuce, ya wuce har abada. Ɗan Dutse da kake so ka tirsasa wa mutane, wallahi mutanen Funtuwa zone ba sa son Ɗan Dutse. Masu son Ɗan Dutse wa'anda suke amfani ne, suna amfani, suna tatsarsa, suna ansa dukiyarsa. In wakilci kuke so na gaskiya, ga Dr. Garba Matazu nan, ɗan asali. Wallahi in kuka bincika asalin Dr. Garba Matazu da asalin Ɗan Dutse, ba a ma haɗawa wallahi, ba a ma kwatantawa wallahi, da gogewa da ƙwarewa da aminci da rashin girman kai da girmama mutane. In an zo kan Dr. Garba Matazu, wallahi sai dai a sa aya. Ko hasidin iza hasada ya san Garba Matazu, ya san mutuncin mutane, ya san girman mutane, yana mutunta mutane, yana girmama mutane, mai amana ne. Kar fa kaza ta ci share bakinta, ya fai a da, kuma wallahi zai maimaita idan an ba shi wannan amana. Mutanen Funtuwa zone, idan kun ba Muntari Ɗan Dutse wakilcin majalisar dattawa, bai fada cikin dattawa ba. Garba Matazu ne dattijo, wallahi Ɗan Dutse ba zai iya wakiltar ku ba. Ku bincika, ku tona, ku nemi tarihi, ku bi ba'asi, za ku gane cewa in kun jefa ƙuri'ar ku zuwa ga Muntari Ɗan Dutse, kun ɗauki 12 gaban ƙashi. In kun baiwa Dr. Matazu Garba Matazu amana ƙuri'unku, to kun kai amana inda take da gurbi, kun kai amana hannun amana, kun kai amana gidan amana, kun kai amana zauren amana, kun ba ƙwaƙwalwa mai natsuwa, mai hankali cikakka, mai saiti, kun ba ta amana. Kada ku je ku ba da amana a inda ƙwaƙwalwa ba ta da seti. Duk wanda ya ba da amana a inda ƙwaƙwalwa take wadda ba ta da seti, ko ina take, wallahi sai ya yi karo, don duhu ne ya fada. Wanda kuma ya yi karo a cikin duhu zai iya cin karo da zaki ya cinye shi, kura ta cinye shi, damisa ta cinye shi, ya yi karo da layin jirgi. In aka yi wasa an sanya wutar gawayi da ta kananzir da ta fetur ya fada, saboda cikin duhu ba abin da bai iya faruwa. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midadi kalmati.